Ina kuke masu kallon fina-finan Hausa? To ga sabon fim ɗin da MM Films Production mai suna Agola ya kawo muku.
Dawo dan masoyina na makance a zuciyata yi min jagoran raina ka kai ni ga soyayya.
Fim ɗin Agola yana ba da labarin wata mace da ta yi kamun gafiyar baidu. Ta ƙare ba ta ga sunsu ba ta ga tarko, saboda ta sa baƙin ciki da nukura ta haukatar da 'yar cikinta.
Mazaje kamar ku, ni in yi magana, wata mace ta yi magana, ku ƙyale ta. Eh?
Da yake Allah bai cin bashi amma yana biyan bashi, sai 'yan son nata ta mutu, sannan wancan yariya ta biyu kuma ta haukace ta zo ta yi biyu babu. Mai zai faru daga baya sai ka nemi Agola.
Nike gane a idanuna ke nike tuna a raina, so nike kice mini ango, so nike in ce ya amarya.
Ina faɗi miki, yan gadin na bata suna binta saboda sare mutuncinta ne, amma za ta kawo rashin kunya, wallahi zan hana kawo.
Ka saya don ka ga irin tashin hankali da makirci da kutungwila da kisisina da bukulu irin na mata. Za ka samu wannan fim a shagon MM da ke Abuabu Bus Stop Malam Kataki bayan transformer, ko kuma ka kira shi akan wa'annan lambobi.
Dawo dan masoyina na makance a zuciyata.
Yarima, ina son Allah ya baka lafiya. Ni da kai mu tai garinku, mu gan yayanka, izo sha aure.
Na ji.
Yarima, kana so na?
Ina son ki.
Sosai.
Ki ba ki cin abinci?
Ina ci.
Kana son ka je shopping?
Ban tuna ba.
Yarima, to ya zancen Dr. Rabiatu da muka yi jiya?
Ban tuna ba.
Yarima, ka san ina kaunan ka.
Salah! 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 Ina kuka tafi ne haka? Baka da ikon ka bar matanka a gida ka je ka dawo ka zo ka same ta a gida? Ikon Allah. Salah! Shikenan, ta zo ta same ni a gidan nan. Allah sauka. Baka da hanyar ka fita ka bar matanka gida? Kana fita tana fita? Ya. Salah! Salah! Dawo daga nan. Ko gaisuwa ma babu? Ina kika fito?
Na je neman dana ne.
Ha! Kin tafi neman ɗanki? Yaron da ya mutu tuntuni? A ina ki je neman sa? A lahira za ki je neman sa ko ina? Ki daina irin wannan. Ina gaya miki, ki daina irin wannan, ki sa hankali wallahi.
Malam, an ce yaro ya mutu ba ga gawansa ba. Na je nemo sa ne a zo ne a yi addu'ar sangani.
Salah, ina fa gaya miki fa. Ina fa gaya miki. Na musulmi fa, duk idan musiba ta same shi irin haka, ba abin da ya kamata ya sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don inda ya tafi nan kowa ma mai iya zuwa ne. Daga ni har ke, daga ni har ke, ko mai zuwa ne wurin nan. Amma ki kin sai wani abu irin haka, mai irin wannan kuma? Eh? Wallahi kake fa, wallahi idan kina haka, wallahi sai Allah ya fushi da ki. Ah! Ikon Allah.
Ba har na yadda makulli na ma.
Makullin ma ke yadda makullin ko? To, sai me yake yi? Salah, sai me yake yi? Fita. Kai da makulli na. Maza, maza, maza. Tun na zo ina sai waje na kasa shiga daki. Ki taho kuma ki ce baki yadda makulli.
Farida.
Na'am.
Wallahi yanzu dai mun gode ma Allah.
Ai kin san dama Allah abin godiya ne. Amma dan matsalan da muke da shi shine, kin ga idan kika yi fira da shi minti 15, shi ya manta da abin da kuka faɗi. Shi yasa da ina gan kadan kadan sai mu samu hankalin shi.
Farida kenan. Ki kokari.
Dr. Rabiat.
Farida. Yarima. Yarima. To ya mu uku muke fira da kai ka fidda hankali kan ruwa.
Ba komai ba ne.
To gyara rigar nan. Miyan na ya haɗu. Farida.
Na'am.
Da ina son karshen sati. Ni da shi mu te La Mamata Boutique, mu te mai shopping. Me ka gani?
Wannan kuma yana da kyau, domin na ji La Mamata Boutique tana da kayan da yake da kyau, kin gane ai. Yasa wannan ma dai ya help mu su Ya samu hankalin shi.
Ban da wannan shopping kuma, da ina son karshen satin nan no, ni da shi mu fita, in je da shi yawo ya gane inda gari.
Wannan kuma ya help mu. Eh, yanzu na tuna, ina jewels da kika kawo kika ce kina son ki gwada min.
Kin tuna ba da na manta. Ina zuwa.
Yarima, na kuma ka mun shiru. Duba, ka ga duk abin da ta faɗi maka, manta da ita, ni zan yi maka kaji. Zan fita da kai maka shopping. To bari ni man baka ka sha. Kar ka tanka ta, komai ta faɗi manta da shi, mai da shi bola, ni zan maka kaji ko. Ka ji abin da na faɗi?
Kaji.
Yarima kenan.
Farida.
Na'am.
Kin san wani matsala ne? Ai da na shiga ban gan shafin wardrobe
ba. Ok, gashi da yake ma na yi late, ina son je gida. In je in ga wani two or three things, sai sa ba laifi.
Bari in taka miki. Kar ki damu komai.
Yarima.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ka ai.
Susana Dio. Susana
Dio. Malam Zurka.
Alhaji Sabo.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Kai ne a gidana yau?
A to, ai ka san mu idan mutum ka gan mu.
Ikon Allah.
Eh, to magana ne.
Allah sarki.
Madalla.
Akwai ku da kokari.
A to, ai ka sani. Wato dai ka san Ubangiji Allah Maɗaukaki Sarki yana cewa, kullu man alaiha fani.
Haka ne.
Duk abin da yake a ban kasan nan mai karewa ne.
Kwarai kuwa.
Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Haka yake.
Sai saura fuskan Ubangiji Maɗaukaki Sarki kawai.
Kwarai kuwa, sosai.
To, ina kawowa bakin titin nan, na zo na samu iyalin nan naka, mai ɗakin naka. Za ta ketaro titin nan, ita da mota, kawai mota ya ɗauke.
Kai, kai, inna lillahi wa, Malam Zurka, yaya?
To hakuri dai za a yi.
Yaya darra, yaya Malam Zurka?
Hakuri dai za a yi.
Inna lillahi wa inna, a ina ne?
Idan dama an ce kullu nafsin za'iqatul maut. Alhaji, a ɗau hakuri fa. Za a yi. Na kai haƙuri za.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah, mai shi ya shigo. Kasim. Kasim. Na'am. Ga kujera. Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya wurin aiki?
Mun gode ma Allah. Lafiya ko.
Game da batun Farida ne. Na je can gida, ba ta nan. Na kuma kira ta waya, sai na ji wai switch off. Sai na ce to kila tana nan, ya kamata in zo in duba ko tana nan.
Gaskiya ne, dazun nan she tana nan da ni da ita da Yarima. Amma yanzu gano ita da Yarima sun shiga gari.
Ga irin ta ko? Yarima nan, Yarima nan, Yarima nan. Ga ta nan ai. Na zama ɗan iska a gari.
Kullum ni na zama ɗan iska gari kenan. Kuma kin san auren mu sauran wata 2. Ba komai ba ne, dalilin ki ne.
Yi hankuri.
Idan ba haka nan ba, in ranki ya dubu sai ya bace. Ni dai na gaya miki.
Kasim, yi hankuri.
Kasim. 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 Hello, Farida.
Kina ji na ko? Kina ji abin da nake faɗa miki ko? Daga yau aikin ki daina.
Bari in gaya maka. Shi yasa kana nufin cewa saboda wannan magana yasa ka je wurin Dr. Rabi'u ka sa ni kunya ko? To ka sani, baka da iko ko kaɗan ka hana ni aikin da nake yi. Domin iyayena kuɗi suka bata na je school.
Kar ki rena ni. Bari in faɗa miki. Daga yau muna magana ki daina nuna min hannu. Domin ruwa ba sa'an kwando ba ne. Haka zalika ko giwa ya faɗi ya mutu ya fi ƙarfin wasoso. Kina ji na ko? Daga yau ki daina aikin.
Ina son ka sani, ka shiga taitayinka.
Farida!
Ko da yake kwanan nan na ga ka canza. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Abdallah.
Na'am.
Dole al'amura na su canza. Sabida Farida ba ta da lokaci na kuma. Idan na kira ta a waya sai ta ce wai tana wurin wannan yaron Yarima. Wani sa'in na tafi gidansu ba na ganin ta. Kaga dole in damu. Abdallah, abinci ma, cin abinci ma yana zama mai aiki.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kuma yanayin aikinsu haka yake. Kai dai naka ne ka yi haƙuri. Kuma ka ga al'amarin aure in dai aka riga aka yi shirye-shirye aka ƙare, in ba a yi gaggawa an yi ba, ka ga wasu abubuwa suna ta shigowa ciki. Dan ka tuna fa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana, "Inna Allaha ma'as sabirin." Hakika lalle ne shi Allah yana tare da masu haƙuri.
Haka ne, Abdallah.
Yasa kai dai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kuma in ji Hausa suka ce an san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu. Don haka kar ka damu, mu je da Allah. Ka saki ranka.
Aiki na sa ki ko shashanci ce ki zo ki gidan nan?
Kan me?
Kina tambaya na kan me game da Yarima?
Zancen Yarima kike yi? Aiki kika bani, kuma aiki nake yi.
Wanga aiki ne? Shashanci ake kira wan, bari faɗi miki in ba ki sani ba. Shashanci ake kira wan, kin ji?
Shashanci? Ka saya ki gan tasko. Kamar ki da girman ki, ba ki je ki neme namiji ki yi aure, she bin yara kanana.
Tun da kika zo duniya, ba ki taba ga umma ta auri saran diyanta ba.
Ina fa na taba gani? She gare ki.
Shashanci ake kira wa. Tuna fa an fito gidanku, sauran wata 2 a yi aure. Kin manta ne?
Ina fa kika gan duwawu ya lallace banza ne, she gare ki.
Shashanci ake kira wa.
Bar min gida.
Shashanci Za ni ma ne.
Ke dai ki min gabas. Yi min gabas.
Wanga gida ne.
Nace ki min gabas.
Wanga gida ne.
Tsofuwa mai bin samari. To in gaya miki, Yarima ya zama nawa. Yarima ya zama nawa. Forever and ever, Yarima ya zama nawa. Sai dai ki mutu. Sai dai ki mutu. Haka kawai ki biyo ni za ki ci min mutunci. A'a, ba sam ba gare ni ba fa. Sam. Yarima ya zama nawa forever. Shegantaka kawai. Ha, haka kawai.
Na zo gida. Zuwa na kuma alhairi ne.
Allah sa.
Allahumma. Abin da ya kawo ni gida saboda Ilham. Rashin lafiyanta, na yi yawo da ita ko ina, ba ciwon ƙarfi yake ta yi.
Allahu akbar.
Saboda shi aka faɗi min kamar in na zo na ganka, sai mu nemi ɗanka Hafiz. In dai muka ga Hafiz, la'alla Allah ya taimake mu yarinyar nan ta samu lafiya.
Hafiz fa na ji ka ce?
Eh.
Yaron da miji tuntuni mun yi addu'ansa, mun yi kwana 40 sa. A ina za mu tafi mu ga wannan yaron? Garin nan fa da girma garin nan. Ba inda ba mu shiga ba. Muna neman wannan yaron, ba inda ba mu shiga ba mu gansa ba. A ina kuma za mu tafi mu je mu gan shi?
Haka aka ce, manya sun gwada cewa kamar Hafiz na cikin rayuwarsa. Abin da nake nema gare ka addu'a.
In dai ka tanye ni da addu'a, da ikon Allah, arzikin da Allah ya bani, na ɗauki kowane hanya ne mu ga inda Hafiz yake.
Hafiz na nan?
Insha Allah, Hafiz na nan.
To yanzu me ye shawaranka?
Hanyar da za mu bi ne, yau na je gidan rediyo, na je ga 'yan sandan garin nan, na kai ma kowa hoton shi, kowane hanya za bi, ko kuɗi nawa ne, in Allah ya yarda na nuna kuɗin nan mu ga Hafiz.
To, na ji zancenka. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Allahumma.
Allah kuma ya mana taimako.
Allahumma.
Allah sa mu gan shi.
Abin da nake nema kenan. In Allah ya yarda kuma mun ga Hafiz.
Allah sa.
Amin.
To shi kenan. Na roki hanya ko? To, salamu alaikum.
Wa alaikum
salam. Yawwa, na gode ƙwarai. Alhamdulillah.
Rabi, she ki haƙuri. Domin ba kowa zai iya ga wani yana kwance cikin wanga hali, ya iya ɗauko shi, duba shi har ya dawo cikin mutuncin shi. Amma ke kin yi, haka ki haƙuri. Sakamako yana ga Allah. Allah zai saka miki. Kin ji? Ki yi haƙuri. Ya kamata in koma garin da na fito. In je ga iyayena su gan ni cikin wanga hali. Domin ban mutu ba. Kin gane?
To, Yarima, yanzu hakan ya za ka yi da
Sai Allah.
Ka san na son ka. Na ɗauki raina duka na sa hannunka. Yanzu hakan ya zan kasance
da kai? Haka ne, amma kin san na faɗi miki, dama ni da wata mun alkawari. Kin gane ko? Sannan kuma alkawalin nan bai karye ba. Ya kamata in koma in je in gani ita kuma kowane irin hali take ciki. Kin gane ko? Sai ki yi haƙuri.
فلما جاءهم موسى بالبينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hafiz. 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 Kai ke ga? Hafiz. Hafiz, shekara 2 da ka bar gida, Hafiz. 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 Shekara 2 kenan da mamanka ta rasu, Hafiz. Sala, Allah ji kanki, Sala. Hafiz. Sannu zuwa, Hafiz. Sala, Allah ji kanki, Sala.
Eh, Aisha.
Eh, Aisha.
Hawa.
Yaushe kina garin ga? Kika yi kyau aka.
Ko na yi kyau.
Bari na ba san nan wani ba.
To, lafiya da safe.
Da kuma tana tambaya wai lafiya. Shi yasa kina guda abin da ya zo garin ga ke baki ji ba. Ai Hafiz ya zo.
Eh?
Hafiz ya zo. Na ga Hafiz da ido nan. Hafiz ya yi fas. Ki ga Hafiz, kin lasin shi.
Ai ni ina gida da ta zo ta faɗi mini, na ce shi dai mu yi maza, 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 maza mu zo ta faɗi miki, ke ma ki ji da kunnenki.
Hafiz ya zo garin ga. Kai, na ji daɗi. Shi dai tun da dai Hafiz ya zo garin ga, kai Ilham ta warke. Shekara 2 kenan fa da muka ji wai ya mutu, har aka yi addu'an shi, shine ya komo. Kai na ji daɗin maganan ku ga.
Ani murnan da yanzu aka nake yi, ban taɓa yin irin wangan murna ba she yau. Shi yasa ni ma ina Allah Allah in je in gan shi da ido na biyu, tukun hankali na ya kwanta.
Ai na ce muku Allah gwani ne. Allah na da ban mamaki. Yadda yaro da yayi kyau. Mana, ke gane shi. Bari mu shiga cikin mu samu ruwa.
Ina zuwa, kuma ku shiga ku zauna, kar ku ya su ji kunya.
Salamu alaikum.
Alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah. Hafiz.
Sannu da
zuwa. Yawwa, sannu da zuwa. Ya gida?
Lafiya. Ina gida ne shi na ji ka aiko ni ma. Sai ce to bari in zo ni da kaina in gani ko lafiya.
Hafiz, ni na aiko a kira ka. Abin da ya sa, saboda abu biyu ya sa na neme ka. Na farko Hafiz, ina son ka yafe mini dukkan laifin da na maka.
Alhaji, tsakanin da kai ba laifi.
Hafiz, yafe wanda nake ka yafe mini, ba saboda karaman da Allah ya bani ba, ba saboda girma na ba, ko ba saboda kuɗi na ba. Tsakanin da Allah na ce ka yafe mini.
Alhaji, na ce tsakanin da kai ba laifi. Ka yi haƙuri.
Hafiz, abu ɗaya kenan, amma na biyu. Hafiz, ka ga yarinya rashin lafiyanta. Manya sun ce in ba kai za ka je ka duba ta ba, ba za ta samu yadda take so ba. Hafiz, Allah ka je ka duba yarinyar nan. Da Allah, Allah ya ji tausayin.
Alhaji, ka yi haƙuri. Insha Allah zan je in duba ta. Ni ma burina ne ta samu lafiya. Insha Allah zan je in duba ta.
Insha Allah, kuma yarinya in dai mun dace, Hafiz, akwai babban alherin da zai ma. Kai da kanka ya baka mamaki.
Shi zan je.
Hafiz, na gode. Allah saka.
Kai, ka muna shiru. Masha Allah. Za ka samu sauƙi. Cikin ikon Allah za ka samu sauƙi. Za ka samu lafiya da ikon Allah. Za ki samu sauƙi da ikon Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah. Malam, bismillah. Malam, kai kuma daga ina?
Yan kunni ne Hafiz.
Hafiz, Hafiz. Wato kai ne bawan Allah Hafiz da ake ta zancenka. Sanadiyanka wannan bauyan Allah ta shiga cikin irin wanga hali. To ka dai ganta ko? Ka ga irin halin da take ciki. Ga ta nan zaune, shi ka je ka ganta.
Ilham. Ilham. Ba ki gane ni ba. Ilham. Ai sonmu daga Allah ne, neman Allah ne, ai mun bi ruwayi ne, sunnan man.
So sanadi
Iko shi Allah. Wato masoyinki ya zo ya yi kira, kin ansa kira.
Kwantar da hankalinki. Eh?
Mamaki. To, zo.
Dare ya yi so sanadi, gani taho ya kai mai sona, so sanadi ya sani. Okay.
Sanadi, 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 sanadi.
Ilham. Alhaji! Alhaji!
Lafiya ne?
Ga Ilham ta zo.
Ilham! Hafiz. Hafiz, na gode ma ka ji. Hafiz, na gode ma. Allah bar muna kai Hafiz. Wallahi ba abin da zan faɗi maka she godiya nake maka, Allah saka maka. Ilham, sannu. Ilham, sannu zuwa. Kai, Hafiz, ya bar na murna, matukan murna. Hafiz, Allah saka maka ka ji. Allah biya maka bukatunka. Allah sa mu dace Hafiz. Hafiz, Allah kiyaye ka. Hafiz, Allah kiyaye ka. Mu shiga daki. Ilham, mu shiga ciki.
Wayyo Allah yaro, ka sha kashi, ka sha duka, ashe kai za ka kawo mana Ilhama. Wayyo Allah, wayyo.
Alhaji, me ya sa yau na bar ka zauna game batun Ilham da sarki? In dai sarki dai yana min kaman mun iko ne muka doki Ilham muka ba mu sarki, ba Ilham na son sarki ba. A takaice da Hafiz muka san yarinyar nan na so. To amma yaro kana tare da shi, kana iko da shi, ba zai fi karfinka kan wani abu ba. To yadda dai na gani ne yau sarki kuma ya ce mana ya saki yarinyar mu tun da kuɗin abincin yarinyar na zuwa. Shi sa Alhaji ni yanzu haka ban san inda zan yi da rayuwa na game maganar yarinyar nan da sarki ba. Me ka gani cikin tunanin maganar ka, Alhaji?
Magana Ilham da sarki da Hafiz, in na kwanta yanzu dare ban kwana. Abin da ya sa yau haka sarki bai saki Ilham ba, don bai bani takardar saki ba. Na biyu, yana aiko kuɗin abinci. Da yake aiko kuɗin abinci na ai bai saki ba kenan.
Maganan kenan.
Ashe ni lamarin na sai dai Allah gyara lamarin, sai Allah. Allah gyara. Sai da magana na zan farin ciki ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, alheri ne ya tara mu nan fada yau. Da ina jin sarki ya aje muna doka garin nan, ya ce samari da 'yan mata ba wanda zai yi aure sai shi ya yi aure. To, abu na ci gaba haka, limamin gari ya ga abin da yake tafiyan ba abin alheri ba ne, ya kawo ma sarki nasiha. Sarki kuma cikin yardan Allah, sarki ya karbi nasihan limamin gari.
Allahu Akbar.
Amma sarki ya ce duk wanda zai yi soyayya ya yi shi sabida Allah. Duk wanda zai yi soyayya ya yi shi sabida Allah. Don mutum ba ka yi soyayya sabida Allah ba, abin da za ka je ka gani kai ka so. Bayan haka, sarki ya ce ya nemi Alhaji Jafar wani kwanaki. Yau ga shi nema na biyu kenan da aka yi ma Alhaji Jafar. Alhaji Jafar, sarki ya ce wai ya yafe matan, ya doki diyanka ya sa hannunka ka doki ka ba Malam Ishaq. Ya so ya ba masoyinta.
Kurum.
Bayan haka sarki ya ce ya baka gida ɗaya da gona biyu a bisa abin da ya faru a baya. Godiya yake. Allah ya ja zamanin sarki.
Godiya yake.
Zaki, godiya muke. Allah taya ma, Allah kiyaye ka.
Sarki ya ansa.
Allah ja zamanin ka zaki.
Godiya yake.
Allah taya ma. Allah kiyaye ka. Allah kare ka. An gode. Allah kiyaye ka. Allah kare girma.
Sarki ya amsa. Godiya yake.
To, alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya akan nasihan da muka yi ma sarki, sarki ya amsa.
Insha Allah.
Amin liman.
Saboda dama an ce addinu an-nasiha.
Haka ne.
Shi addini nasiha ne.
Haka ne.
Ba a ce mu yaki juna ko a'a ka ci mutuncin wannan, ya ce mu yi ma juna nasiha.
Haka ne.
Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr.
Allahu akbar.
To alhamdulillah. To bayan an ce a yi soyayya, soyayya fa ba ce a yi shi kamar yadda jaki suke yi ba.
Insha Allah.
A yi soyayya tsakani da Allah.
Allahu akbar.
Shi ne abin da Allah ya tabbatar.
Allahu akbar.
Soyayya kuma duk abin da mutum za ka yi, in kai da gaskiya, shi alheri ya fito wurin.
Insha Allah.
Shi ne mai aure.